Yau za mu shiga sabuwar sura, Suratul Rum. Suratul Rum, wannan sura ana kiranta da wannan suna Suratul Rum tun zamanin farko na musulunci, tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da sahabbansa suna kiranta da Suratul Rum. Mai yiwa bayani zai zo, za mu fahimci haka musamman a cikin hadisin da Imamu Tirmidhi da wani da wasu daga cikin masu ruwayan hadisi da suka rawaito ga Abdullahi ibn Abbas da kuma Nayyar al-Aslami, cewa sun ba da kissa na saukar wannan sura. A cikin kissa suna bayanin cewa an kira ana Suratul Rum, sai Suratul Rum ta sauka. A Rum, kamar yadda mai bayani, sunan wato al'umma ce ko kuma wata empire ce ta sarauta, wanda nan gaba za mu bayani in muka zo fassarar gulibatu Rum, Allah ya yarda. Su Rumawa, kamar yadda aka sani, suna bin addinin Annabi Isa alaihi salam. Duk da dai sun kauce wa hanya wajen abin da mafiya yawa nasara suke danganta Annabi Isa ga abin da bai dace ba. To amma dai wannan bai fidda su da sunan ahlul kitabi ba, kuma suna riko da littafin Injila, ko a ce suna riko da littafin Altaura, shine tsohon alkawari, suna kuma riko da littafin Injila, tsohon sabon alkawari. To a da super power, wace super power kamar yanzu ne ka ce Amerika da Rasha ko su ne super power. To a wani lokaci super power da Rumawa ne da Farisawa, kuma su ƙarfinsu ya fi irin ƙarfin da Rasha da Amerika take da shi a yau. Domin su a sannan wani shugaban wata ƙasa bai sai masu rashin kunya ba, yanzu sai a gama da shi, ko ya ce zai aibata su, ko ya ce zai zage su. Za mu zo Allah ya da a bayanin ƙasar suwaye Rumawa, za mu je inda Abu Safiya ne ke mamakin yadda mutanen Rumawa suke tsoron Muhammadu. Haka yi faɗa, ya ce na yi mamaki a ce banin asfa wasu na tsoron Muhammadu. Saboda da yake sun bi shi hankali a sannan, da yake a sannan bai musulunta ba, da sarkin Rumawa ya kira shi na Hiraka, yake masa magana akan Annabi, yana cewa sai ya zo ya mulki wannan gurin nawa. Sai dinga mamaki kamar Rumawa, sarkin Rumawa ya faɗi wannan magana. To ka ko yanzu ko ai Amerika tana iya magana wani mai mata ko duk da kafin da yake da ita. To amma su Rumawa da Farisawa su ne su fafawa. To sai yaƙi ya haɗu tsakanin Rumawa da Farisawa. Saboda sai Farisawa sai suka yi rinjaye, suka ci galaba akan Rumawa. To wannan abin sai ya faranta wa mushrikan Larabawa rai, cewa a domin suna ganin sun fi kusanci da Farisawa, yadda kawai su suna yin addini ne na iyaye da kakanni, ba sa dangantawa zuwa wani annabi ko kuma zuwa wani littafi. Sabanin Rumawa kuwa suna danganta addinin su addini ne da aka saukar da shi daga sama, addini ne wanda yake kuma sun yarda da annabawan Allah, kuma addini ne wanda yake suke da littafi a hannu. To su Farisa suka dinga munna, su mushrikan Larabawa, cewa to ga waɗanda ma suke takama su ma suna da littafi kamar yadda musulmi suke takama, ga abin da aka yi musu. Ina in su na Allah ne, me yasa aka shiga galaba a kansu? To su kuma muminai sun fi rinjaye, sun fi san mutu Romawa. Saboda haka to wannan abun sai ya dami su muminai akan abin da mushrikan Larabawa suke faɗa. Daga ciki sai Hassan Abubakar ya zo gurin manzon Allah daga cikin irin wannan damuwa. Sai manzon Allah yake cewa ai nan da wasu 'yan shekaru wani Yaƙin zai haɗa su. Rumawa za su ci galaba akan Farisawa, rinjaye mai ƙarfi, mana fiye ma da irin wannan rinjaye. To kuma Allah ya saukar da alif lam mim gulibatur rum, wanda har Sayyidina Abubakar As-Siddiq ya munna ya dinga shiga lungu da saƙo na garin Makka yana karanta alif, yana karanta suratul Rum. To shine mahallin shahid, yana karanta suratul Rum zuwa sun ruwaya alif lam mim ghulibatur rum fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayughlabun, lillahi al-amru min qabl wa min ba'd wa yawma idhin yafrahu al-mu'minun. To har mushrikan Larabawa irin su Ubay ibn Khalaf suka ce abin da kake faɗa in haka ne, to ka zo mu yi gasa tsakanin mu da kai. Gasar da suke a lokacin ta yi kama da caca, a sannan ba a haramta gasa irin wannan ba, ka kawo naka in kawo nawa a sa. Suka yi gasa. Su na Abubakar, su mushrikan Laraba suna ganin ƙarfin da Farisa ba suka samu a wannan lokaci ba zai yiwu nan gaba a ce Ruma za su iya samun galaba a kansu ba. Ƙarfin yadda da wannan isa suka sa wannan ajali. Shi na Abubakar yadda da yi da manzan Allah da cewa wahayi baya ƙarya, wahayi baya tashi a banza, domin magana ce ga mai duka wanda ya sama ya kasa, ya san jiya, ya san yau, kuma ya san gobe. Saraka ba shi da kokonto a wajen. Ya ce zai sa, sai ya kawo abin da zai kawo, shi ma ya suka kawo suka hada. Sai ce shekara nawa kuke so ka sa? Ya ce shekara 6. To a nan an samu ruwa shekara 6. Wannan shine ruwayar dukkanin masu ruwaya suka hada a kai. Wasu ruwaya suna nuna kan cewa bayan ya je gurin manzon Allah, sai manzon Allah ya ce da shi, a'a, ai baka ji Allah ya ce abin da fi bizi isini, ai bizi isini wato daga shekara 3 ne zuwa shekara 9, ka koma ka sa shi a sa shekara 10, a ce kafin shekara 10. To ya koma sun canja a wasu ruwayoyin. A wasu ruwayoyin suna cewa a'a, suna ba da labarin kan cewa sai da shidan ta yi kamar an cinye dukiyar sai na Abubakar, to sai suka kuma sa wasu ajalin da wata dukiya, to suna Abubakar kuma ya zo kuma ya rinjaye da aka yi wannan yaƙi. Wasu ruwan kuma suna tsayawa akan cewa shekara 6 ya sa, da ya sa shekara 6 kuma lokaci ya yi ba a yi ba, aka cinye kuɗin sai na Abubakar, dukiyar sai na Abubakar. Har musulmai suka dinga cewa yaya sai na Abubakar an ce fi bizi isinin ya sanya shekara 6, bayan albizu fil arabiyya shine yan shekarun da abin da yake lissafi daga 3 zuwa 10. To amma suna yi a shekara ta 7 kuma sai Allah ya ba wa musulmai, sai ya ba wa Rumawa nasara a sanda aka yi yaƙin, aka yi sulhu Hudaybiyya, wanda yin wannan ya sa jama'a da yawa suka shiga addinin musulunci. To wannan saboda Alkur'ani ya faɗi abu kuma abin nan ya afku kamar yadda Alkur'ani ya ambata. Wanda da Allah idan muka zo surar inda lokacin Allah ya kaddara zai yi bayani ruwaya cikakkiya. To wannan ne isa tun a wannan lokaci da wani abu ya faru ana kiranta suratul Rum, suratul Rum. Kuma abin da yasa aka ambace ta saboda ambatan wannan kissa ta ban mamaki wanda Alkur'ani ya ba da labarin wani abu bai faru ba, ishe ba nan gaba abu kaza zai faru, cewa nan gaba in aka ƙara yin yaƙi tsakanin Rumawa da Farisawa, to Rumawa za su yi rinjaye a kan Farisawa. Kuma abin ya faru kamar yadda Alkur'ani ya ambata. Ina daga cikin abubuwa wanda suka faru a zamanin manzon Allah kuru a ce abu kaza zai faru kuma ya faru kamar yadda Qur'ani ya ambata. To saboda wannan mu'jiza ta fito da gaskiya manzon Allah, gaskiya Alkur'ani, ake kiran suratul Rum. Ko kuma an kira wata saboda kalmar Rum ba ta zo a ko'ina ba a cikin Alkur'ani sai a wannan sura. To sai kira da suratul Rum dan a bambance ta da yan uwanta. Sura ce makkiya a bisa haɗuwar dukkanin malamai cewa an saukar da ita tun kafin annabi ya hijira daga Maka zuwa Madina. Ko daga wannan kissan ma ta isa zama babban shaida akan wannan. Ita ce sura ta 84 Cikin jerin saukar surori ta sauka bayan suratul Inshiqaq, idan sama'un shaqqa. Bayan an saukar da ita, sannan aka saukar da wannan sura. Daga baya kuma bayan ita kuma aka saukar da suratul Ankabut, ita sura da muka karanta a baya. Sura tana da ayoyi guda 59 a wajen mutanen Madina da mutanen Makka. Ma'ana guraben ayoyi nawa ne? 59 a wajen mutanen Makka da mutanen Madina. Ma'ana musulman farko na mutanen Makka da mutanen Madina 59. A wajen mutanen Sham da Basra da Kufa wuraren ayoyi 60 ne. Amma na akwai bambanci wuri nawa? Wuri ɗaya. Wannan aya ce ko kuma waƙafi ne. Ita wannan tana da kuma kalmomi kamar da Imam Ja'far ya faɗa, tana da kalmomi guda 819 kalmomi. Tana da harufa guda 3534. Ƙa'idar ayoyinta, ma'ana fawasiluha, shine rumnun, ma'ana ra da ma da na. Wannan harufan guda uku su ne ƙa'idar ayata. Ma'ana ayoyinta in ma su ƙare da ra, in ma su ƙare da mimun, in ma su ƙare da nun. Wannan shine zubin inda ake gane ƙarshen aya a cikin wannan sura. Ita wannan sura, kamar da ake sura ce makkiya, saboda haka tana da zubi irin na surori makkiyai, ma'ana yawan bayani akan aƙida ta musulunci, wanda shine imani da kaɗaitakar Ubangiji da manzancin manzon Allah, da kuma tabbatar da cewa bayan rayuwa, bayan mutuwa akwai tashi, bayan tashi kuma akwai sakamako. Duk da cewa jigon abin da wannan sura take magana, tana magana akan wato dukkanin al'amura a hannun Allah suke. Al'amura, Allah shi gudanar da al'amura, kamar yadda shi ya gudanar da su a da, kuma shi ke gudanar da al'amura yanzu, kuma nan gaba ma haka. Shine lillahi al'amru min ba'du wa min qabl, min qablu wa min ba'd. Lillahi al'amru min qablu wa min ba'd. Dukkanin al'amura a hannun Allah suke. Allah ka jiya mana al'amura zuwa daidai ya rabbal alamin. Sura farko ta yi magana akan al'amari na gaibu, bai faru ba kuma ya faru. Shi ne yadda ta yi bayanin cewa nan gaba kaɗan Rumawa za su yi nasara akan Farisawa. An wannan a sanda manzon Allah yake Maka, wannan al'amari ya faru. Kuma hakan ya tabbata. Wasu sun ce a sanda mu'mini suka yaƙin Badar, a sannan abin ya faru. Wasu na cewa a sulhu Hudaybiya, wanda shi ya fi inganci. Manzon Allah ya dawo, an yi sulhu Hudaybiya, labari ya tabbata kan cewa Rumawa sun yi fata-fata da Farisawa. Wanda shine abin da Alƙur'ani ya ce, wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun. Sannan surar ta yi bayani mai tsayi akan haƙiƙanin wato ma'araka, shine ma'ana fito na fito tsakanin ƙungiyar Allah da ƙungiyar shaiɗan. Kuma wannan wato fito na fito ko gwagwarmaya a rayuwa abu ne da daɗe. Kuma ya yaƙi ko fito na fito tsakanin gaskiya da ƙarya abu ne wanda yake dawwamamme. Matuƙar akwai ƙarya akwai gaskiya, to lalle kuwa za a yi ta ɗauki ba daɗi. Matuƙar akwai alheri akwai sharri, to lalle akwai ɗauki ba daɗi. Matuƙar akwai masu taimakawa tafarkin Allah da masu kare tafarkin shaiɗan, to lalle akwai ɗauki ba daɗi. Matuƙar akwai waɗanda za su yi biyayya ga abin da manzannin Allah suka zo da shi, da kuma waɗanda za su yi biyayya ga abin da ɗagutu suke kai, to lalle dole a samun rikici tsakanin wannan.
Wa yawma taqumu as-sa'atu yublisul mujrimun wa lam yakul lahum min shuraka'ihim shufa'a'u wa kanu bi shuraka'ihim kafirin. Sannan surar bayan ta wannan bayanin ma'araka, wato fito na fito da za a dinga samu tsakanin wanda suke kira akan daidai da kuma wanda suke kira akan sabanin haka. Surar ta yi bayani akan alkiyama da manya-manyan al'amura wanda za su faru a wannan rana ta alkiyama, da kuma bayanin yadda abin da mu'mini za su samu sakamakon biyayya da suka yi ga mahalicinsu da sallama wa manzannin Allah, da kuma waɗanda yake ba su ɗauki Allah a matsayin Ubangiji abin kaɗaitawa da ibada ba, ba su kuma bi tafarkin da manzannin Allah suka zo da su ba. Wa yawma taqumu as-sa'atu yawma idhin yatafarraqun. Fa amma alladhina amanu wa 'amilus salihati fa hum fi rawdatin yuhbarun. Wa amma alladhina kafaru wa kadhabu bi ayatina wa liqa'il akhirati fa ulaika fil 'adhabi muhdarun. Sannan sura ta bayani akan dalilai da suke tabbatar da girman Allah da kaɗaitakar Allah, wanda shine halittu wanda ɗan adam zai iya gani ya yi shaida da cewa Allah Allah ne. Ga sanan abubuwa Allah ya nuna mana zahiri, ya kafa hujja da cewa dalili kaza ya nuna akwai Allah, kuma Allah mai iko ne, kuma a kaɗaita shi da ibada. Dalili kaza ya nuna akwai Allah, dalili kaza ya nuna akwai Allah. Fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun wa lahu alhamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tuzhirun. Tunan Allah ne cewa min ayatihi wa min ayatihi wa min ayatihi, ayoyi guda shida Allah ya faɗa. Sannan surar ta ƙare magana akan Qurayshawa lokacin da dukkanin ayoyi da suka gani, ayoyi na Alkur'ani ko mu'ujizoji suka bayyana, amma duk wannan bai sa sun yi izina sun wa'azantu ba, suka kasance kamar matattu, ba sa ji ba sa gani. Allah ya yi bayani irin abubuwan da ya kamata su yi imani ba su yi imani ba, amma duk haka Allah yana bayani akan hakurtar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan abin da yake gamuwa da shi na cutarwar wato mushrikai, da kuma umartarsa da ya haƙuri har lokacin da al'amarin Allah zai zo, da sauran kuma faɗakarwa wanda za mu ji da izinin Allah